ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan cikin rijiyar Zaki a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata. Yau muna 18 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan tara miladiya ta 2023. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake ba mu dama, sake ara mana rayuwa lokaci muka sake dawowa wannan karatu, karatun Alwabilus Sayyib, wanda muka ɗauki tsawon lokaci ba mu yi shi ba, kuma karatu ne wanda mun yi nisa a cikinsa, mun yi wajen darasi 172. Wannan shi da darasi na 173 a cikin karatun wannan littafi na Alwabilus Sayyib na al-Imam Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Qayyim Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Kamar yadda aka sani, a irin wannan rana mun saba mu karanta, mu karatu a gadon ƙaya, mu yi karatu a ɗaya daga cikin littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da mun karanta littattafai da dama a wannan majalisi tun daga al'ubudiyya muka sauke ta, muka shiga littafin alƙa'idatul jalila fi tawassul wal wasila, muka gama, muka shiga al-furqan bayna awliya ar-rahman wa awliya ash-shaytan, muka gama, muka fara littafin al-furqan bayna al-haqq wal butlan. Duka waɗannan littattafai ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Wannan rana ta Litinin kusan rana ce tashi. Kasancewar an samu ƙare-ƙaren wuraren karatu, an sani cewa gadon ƙaya muna tafsiri a duk ranar Juma'a, ranar Asabar muna Tajridus Sarih, sannan ranar Litinin muna karatun Alfurqan. Sannan ana masallacin kafin a yi wannan aiki ranar Laraba muna karatun Alwabilus Sayyib. Ranar Talata akan samu lokacin da na zan je Katsina mu yi karatu ran Talata bayan Magrib zuwa Isha'i. Dan ma majalisi ne da aka daɗe ana yin karatu a cikinsa tun 2006 har zuwa yanzu. Mun karanta littattafai da dama a wannan majalisi, wanda yanzu muna cikin littafin Uddatus Sabirin na Ibn Qayyim. Sannan sai karatun bayan asuba na Laraba shi ma a can garin Katsina, shi ma yanzu muna cikin littafin At-Tawdih wal Bayan li Shajarat al-Iman na Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah. Sai aka samu ƙarin karatu na nan Jami'ar Bayero, babban masallaci na Jami'ar Bayero, wanda muka ɗauki karatun Laraba da muke a wannan masallaci muka kai can, duba da cewa Talata akwai Talatar da bana nan, sannan kuma akwai karatun Sheikh Abdul Wahab da yake ranar Talata na Sunan Abi Dawud. Yawancin duk ɗaliban da mu ɗin ne dai, mu ne can mu ne nan, kada a raba mutum hankali ya rasa ina zai tafi. To saboda haka muka guji mu saka karatun ranar Talata. Saboda haka muka ɗauki ran Laraba muka kai babban masallacin Juma'a na Bayero muka fara. Saboda haka ba mu da wani dama kuma sai da ta wuce wannan ranar ta Litinin mu ɗauko ɗaya daga cikin karatuka uku da muke a can sai mu sa a nan, sai ya zama muna da karatuka biyu a Bayero.
Afwan, a Gadon Kaya, Usman bin Affan, muna da karatuka guda biyu, Juma'a da Asabar. Muna karatu ɗaya a nan, sannan muna da karatu ɗaya a biyu ke. Sannan a Katsina muna da karatuttuka guda biyu. Ina jin dai rabon haka ai babu matsala ko? Saboda haka har yanzu abin nan ba mu da headquarter da ta kai Usman bin Affan. Saboda haka jima-jiman karatun da suna ci. So wannan idan muka kammala karatun Alwabil Sayyib, za mu ci gaba da karatun da muke yi na Al-Furqan. Da zarar muka gama wannan, to za mu dawo kuma mu ci gaba da inda muka tsaya, daga inda muka tsaya a karatun Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan a wannan masallacin insha Allah. Malam yace wa fi musnad al-Imam Ahmad wa Sunan an-Nasa'i an Ibn Abbas qala kana min du'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam: رب أئني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر علي، وانصرني على من بغى علي، رب اجعلني لك شكارا لك ذكارا لك رهابا لك مخبتا إليك أواها منيبا، رب تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة صدري. وانا حديثي إمام ابن القيم يا كاش أو بابي باب da ya kirawo ko fasalin da ya kirawo fi jawami min adiyati nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'awudhatihi la ghina lil mar'i anha. Bayan ya gama duka wato babubuka ko fasalulluka da suka gabata a cikin wannan littafi, inda ya faɗi addu'o'i na manzo sallallahu alaihi wasallam da zikirori da yake a munasabobi daban-daban, sai ya ƙulla wannan fasili na 75 wanda ya ce ya tattari addu'o'i ne na annabi sallallahu alaihi wasallama da nema-neman tsarinsa da yake yi, wanda babu wani mutum da zai ji wadatuwa ga barinsu. Kowa yana da buƙatar ya san waɗannan addu'o'i, domin addu'o'i da su ƙunshi abubuwa da dama a ƙarƙashinsu. Kowace addu'a za ka ga cewa ta ƙunshi gaɓoɓi, kowace gaɓa za ka ji cewa wata buƙatar ka ce da ba za ka iya rayuwa ba tare da wannan ba, ko wani neman tsari ne da za ka nemi Allah subhanahu wataala ya shiga tsakaninka da wannan abu. Wannan shine hadisi na biyu a cikin wannan babi da Ibn Qayyim ya ƙulla. Yace a cikin Musnad na al-Imam Ahmad da kuma Sunan na An-Nasa'i daga Abdullahi dan Abbas yake cewa kana min du'a'in Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance daga addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ce: Rabbi, ya ubangiji na, a'inni, ka taimaka min, wala tu'in alayya, kada ka taimaka ma wani akan cutar da ni, wansurni, ka bani nasara, wala tansur alayya, kakka ba mu wani nasara a kaina, wamkur li, ka yi min makaru, wala tunkir alayya, kada ka ba mu dama yayi makaru a kaina, wansurni ala man baga alayya, ainihin ka bani nasara akan wanda ya zalunce ni, rabbi ja'alni laka shakkaran, ya ubangiji ka sanya ni mai yawan godiya gare ka, laka zakkaran, mai yawan ambatanka, laka rahaban, mai yawan tsoronka, laka mukhbitan, mai yawan kaskantar da kai gare ka, ilaika awwahan, mai yawan ambatanka cikin nutsuwa, muniban, mai mai da al'amari zuwa gare ka. Rabbi taqabbal taubati, ya ubangiji na ka karɓi tubana, waghsil haubati, ka wanke zunubina, wa ajib da'wati, ka ansa addu'ata, wa thabbit hujjati, ka tabbatar da hujjata, wahdi qalbi, ka shirye zuciyata, wa saddid lisani, ka daidaita harshena, waslul saqimata sadri, ka cire kullin cikin zuciyata ko kirjina. Wani hadisi ne kamar yadda Ibn Qayyim ya ambata, hadisi ne sahihi. Kamar yadda ce Imam Ahmad Ibn Hanbal ya rawaito wannan hadisi a cikin wagegen littafinsa Al-Musnad. Haka nan Imam An-Nasa'i ya fitar da shi a cikin As-Sunan Al-Kubra, ko kuma ka ce a cikin Amal al-Yawm wal Layla na Imam An-Nasa'i. Haka nan Abu Dawud Ya fitar da wannan hadisi a cikin As-Sunan, haka nan Tirmidhi ya fitar da shi, haka nan Ibn Majah shi ma ya fitar da wannan hadisi. Hadisi ne wanda yake sahihi. Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahih, hadisi ne ingantacce, wanda kuma kamar da kuka gani ya ƙunshi addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce take da kunshe da abubuwa daban-daban. Ibn Abbas yake cewa kana min du'a'in Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance daga addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wannan kana tana nuna cewa Annabi yana yawan yin wannan addu'a. Kana a nan tana nuna al-iksar min hadha addu'a, yana yawan yin wannan addu'ar da ta sa Ibn Abbas da ire-irensa suka kiyaye wannan addu'a. Annabi yana yin ta. Ce rabbi, ya ubangiji na, tawassuli da rububiyar Allah subhanahu wata'ala wajen addu'a, wannan abu ne sananne. Alqur'ani cike yake da wannan: rabbana atina fid dunya hasana, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana innaka jami'un nas, da sunan da dama a cikin Alqur'ani. Duk tawassuli ne da rububiyar Allah. Rububiyar Allah shine ka yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shine mahaliccinka, shine mai ɗaukan nauyin rayuwarka duka, da cinka da shanka da duk bukatunka na duniya, shine yake maka, shi yake baka, shi yake hana ka, shi yake baka lafiya, shi yake karɓar lafiyarka, shi yake rayar da kai, shi yake karɓar ranka. Dukkan wasu ayyukan da yake nashi ne, to tabbatar masa da wannan shi ake kira rububiyya. Haka ana tawassuli da rububiyar Allah subhanahu wataala domin a nemi wani taimako na musamman a wajensa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe addu'arsa kamar wasu da dama daga cikin addu'o'insa da yin tawassuli da rububiyar Allah gare shi, wanda wannan rububiyya ce khassa, ce rububiyya iri biyu ce: akwai rububiyya amma, akwai rububiyya khassa. Rububiyya amma ita ce wacce Allah ya buɗe suratul Fatiha da ita, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan rububiyya ce ta kowa da kowa, saboda tana nuna Ubangiji subhanahu wataala shine mahaliccin dukkan wani abin halitta, kuma shine mai tsaye da kula da dukkan wani abin halitta. Wannan rububiyya ce amma. Akwai rububiyya khassa, rububiyya ta musamman, wacce ita ke tattare da taimako na musamman da Allah yake ma wasu bayinsa, da kariya ta musamman da Allah yake ba wasu daga cikin bayinsa. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tawassuli da rububiyar Allah, rububiyya ta musamman, dan ya nemi wani taimako daga wajensa. Ya ce rabbi a inni wala tu'in alayya, ya ubangiji ka taimaka min. Yana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi ya masa taimako akan dukkan komai. Anan an shafe ma'mul din dan ya zanto komai ya shiga ciki. Huzifa al-ma'mul lit-ta'mim, komai ya shiga ciki. Yana neman taimakon Allah akan komai na rayuwarsa, na addininsa, na duniya da na lahira, duka ya shiga cikin taimako da Allah da yake nema. Mafi girman taimako kuma mafi amfanin taimako da Allah zai wa bawa shine ya bashi taimako bisa bautarsa, ya taimaka masa akan bautarsa, akan ya bauta wa Allah kamar yadda ya dace, ya samu yardar Allah, ya riƙa ambatan Allah subhanahu wataala, ya riƙa gode masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Mu'adh ibn Jabal addu'ar da ya ce da shi, kada ka bar wannan addu'a a bayan kowace sallah sai ka faɗe ta: rabbi a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya ubangiji na, a'inni ala dhikrika, ka taimaka mun akan ambatanka, wa shukrika, da gode maka, wa husni ibadatika, da kyautata bauta gare ka. Saboda wannan shine mafi girman taimako da Allah zai wa bawansa. Duk wani taimako to bayan wannan yake, ya taimaka maka akan rayuwarka ta yau da gobe, taimaka maka akan maƙiyanka, ya taimaka maka akan sana'arka. Duk wannan taimako ne na Allah subhanahu wataala, amma bai kai taimakon da zai baka ba wajen ka bauta masa. Shi yasa muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakonka. Muke neman taimakonka a karan farko, a abu na farko shine bautarsa. Fa'budhu wa tawakkal alayhi, Allah ce ka bauta masa ka dogara gare shi, domin sai da taimakonsa ne zaka iya bauta masa.
Da dama waɗanda ka gansu sun ɓace hanya, sun bar hanya, sun kauce hanyar Allah, ba su samu wannan tawfiki da taimako ba ne. Kai da kake sa ka samu kanka cikin masu bautawa Allah, masu tsoron Allah, masu kwatanta gaskiya, to kai wa Allah godiya akan wannan ni'imar da ya maka. Babu wata ni'ima da za a yi maka wacce ta kai wannan. Duk abin da ka rasa, in dai baka rasa wannan ba, to baka rasa komai ba. Idza niltu minka alwidda fal kullu hayyun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turab. Komai ma inda zaka rasa shi, in dai ka samu soyayyar Allah subhanahu wataala, to kai ka haye, ka samu abin da kake so, domin babu abin da zai cutar da kai a rayuwarka ta duniya. Haka nan kuma zaka samu kyakkyawan sakamako da kyakkyawar tarbara na gobe kiyama. Saboda haka farkon abin da zai shiga ƙarƙashin neman taimakon nan shine wato mutum Allah ya taimaka masa akan bauta masa. Wala tu'in alayya, kada ka taimaka ma wani a kaina, wato kada ka ba ma wani dama da zai yi nasara ya murƙushe ni, ya fi ƙarfi na, ya hana ni bautarka. Shi ne farkon abin da zai shiga cikin neman taimakon Allah, kada ya ba ma wani nasara a kansa. Shi ne kai wani ya samu nasara a kaina wajen ya hana ni bauta maka, ya hana ni maka da'a, sawa'un daga cikin shaiɗanun mutane ne ko aljanu. Sannan kuma sauran duk wani taimako sai ya biyo baya. In dai Allah subhanahu wataala ya tsare ka daga wanda zai iya samar maka da matsala a addininka, ko ya kautar da kai da kan hanyar Allah, ko ya haɗa ka rigima da ubangijinka, ka samu nasara, ubangiji ya kare ka daga wannan, to duk kuma wani taimako da zaka samu, to wannan gyara ne, ka samu asasin abin da kake buƙata. Saboda haka daga nan kuma wasu wani taimako akan wani wanda zai yunkurin ko yake yunkurin cutar da kai, ko ya sako ka a gaba yake so ya cutar da kai, Allah ya taimaka, kada ya bashi nasara akan, kada ya taimaka masa akan ka, wannan duk zai biyo bayan taimakon da zaka samu na tsayuwa akan hanyar Allah subhanahu wataala. Haka wala tu'in alayya, kada ka ba mu wani nasara a kaina da zai hana ni yi maka da'a, da zai hana ni bauta maka, da zai hana ni ambatanka da gode maka a kowane lokaci daga cikin mutane yake ko cikin aljanu. Sannan ce wansurni wala tansur alayya, ka bani nasara, kada ka ba wani nasara a kaina. Nasara daga Allah take, wa man nasru illa min indillah. Allah shine yake ba da nasara. Nasarar Allah tana samuwa ga bawansa da ya tsaya akan bin tafarkinsa. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Da za ku taimaka wa Allah, Allah zai taimaka muku kuma zai tabbatar muku da digadiganku. Kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Haƙƙi ne akan mu mu taimakawa mu'minai. Saboda haka wansurni, Allah ka ba da nasara akan dukkan wani kafiri da yake ƙoƙarin ya ga ya ci galaba a kaina ko ya murƙushe addini na. Kada ka bashi nasara a kaina. Kada ka ba wa zuciyata nasara a kaina. Inna nafsa la'amaratun bisu. Zuciyarka da take saƙa maka mummunan ƙudiri, mummunan tunani, wacce kullum ƙoƙari take ta yi galaba a kanka, ta sa ka kai abin da ba shi ne ba, abin da za ka dawo kana da dama, za ta dawo kuma kana zargin kanka, ta da ta zama maka annafsul lawwama. To Allah ka bani nasara akan zuciyata, ka bani nasara akan dukkan wani shaiɗani. Babu maki ga ɗan adam baya ga shaiɗan kamar zuciyarsa, abin da annafs take saƙa masa, abin da zuciyarsa, abin da ransa yake saƙa masa. Shi yasa Allah ce fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Wanda ya ji tsoron tsayawa gaban ubangijinsa sannan ya hana zuciyarsa abin da take so. Saboda babu wata nasara da ɗan adam zai samu kamar mutum ya yi nasara akan danna zuciyarsa. Ya ƙi ba wa zuciyarsa abin da take so sai abin da ya dace, abin da ya daidai da yardar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka da kake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya baka nasara, farkon nasarar da zaka samu shi nasara akan zuciyarka. Ka fi ƙarfin zuciyarka.
Duk sanda zuciyarka za ta saƙa maka abu, to ka auna abin nan da ainihin umarnin Allah da haninsa. In ya tafi akan dokar Allah subhanahu wataala, to sai ka yi aiki da wannan, in abin da ya saba ne ka yi watsi da shi. Wala tansur alayya, kada ka ba ma wani nasara a kaina, sawa'un kafiri ne ko kuma zuciya ta ce ko wani shaidani ne daga cikin shaidanin mutane ko aljanu. Dukkan wani wata gwagwarmaya ko wani gumurzu da zan shiga, ya Ubangiji, ya zanto nasara tana ɓangare na. Saboda haka a wannan roƙo ne na bawa Ubangijinsa subhanahu wata'ala da ya bashi nasara, kuma kada ya bawa maƙiyinsa nasara a kansa. Mafi sharrin maƙiyinka shine zuciyarka, sannan kuma a shaiɗanun mutane da na aljanu. Wamkur li wala tamkur alayya, kayi makaru dan ni. Makaru shine shirya wani abu a ɓoye dan ya zanto an samu wata cin nasara ko an samu wata kariya, cin nasara akan abokin gaba ko kariya daga abokin gaba. Shirya wata hila a ɓoye wanda abokin rigima, abokin faɗa bai san da ita ba, an shirya ta a ɓoye, wanda da wannan hila da wannan dabara za a kai ga cin nasara a kansa, ko kuma a kai ga kuɓuta daga makircinsa. Wannan shi da ake kira almakru. Allah subhanahu wata'ala ba a siffanta shi da almakru mutlaqan, a ce Allah yana makirci, sai dai makircinsa wajen mayar da makircin makirai. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Shi makirci kawai a karan kansa ba sifa ce ta yabo ba, amma yayin da ya zanto wajen kare makircin makiri ko yin nasara akan makiri, to nan sifa ce ta yabo. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake kawo su a muƙabilin makircin kafirai. Kuma makircin Ubangiji subhanahu wataala shine isar da bala'insa ko kuma uƙubarsa ga wanda ya cancanci uƙuba. Ya isar da uƙubarsa ga wanda ya cancanci a yi masa uƙuba ta hanyar da baya tsammani. Wannan shine abin da ake sifanta Ubangiji da shi na makaru. Shi yasa Allah ce afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illa alqawmul khasirun. Sun amince wa makaru na Ubangiji ne? Babu wanda zai amince wa makaru na Ubangiji sai waɗanda suke asararru. Ma'ana sun amince cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai cafke su ta inda ba sa zato ba, ba zai saukar musu da azabarsa ta inda ba sa zato ba. To babu wanda yake yin wannan sai wanda yake hasararre, bai san abin da yake ba. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makri anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Wa tilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Ubangiji ya ce wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Sun shirya makircin su, wa muna shirya namu ba su sani ba. Yayin da suke mitin cikin dare cewa za su kashe Salihu, za su kashe duk iyalan gidansa, sannan su waye gari su ce ba san waye ya kashe shi ba. La nubayyitannahu wa ahlihi thumma naqulanna li walihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. To shine Allah ce wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Suna ta kulle kullan su na makirci, ko kuma muna shirya musu namu ba sani ba. Ƙarshe Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Duba yaya ƙarshen nasu makircin ya kasance, ina ya kai su, ya kai su anna dammarnahum wa qawmuhum ajma'in. Da su da mutanen su duk mun yi daga-daga da su, mun yi rugu-rugu da su. In kana shakka fa tilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Ka je ga gidaddajin su nan sun zama kufai saboda zaluncin da suka yi. To wannan shine makaru na Ubangiji subhanahu wataala.
Don haka ba a sifanta Ubangiji da makar kawai sai muƙabilin wani makircin. Shi yasa ya ce wallahu khairul makirin. To nan annabi yake addu'a wamkur li wala tamkur alayya. Ka shirya makaru domin ni, ma'ana domin bani kariya. Kada ka shirya makaru domin kama ni da laifi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna shirya wa annabi sallallahu alaihi wasallam makirci, suna ta wato tarurruka, suna ta tattaunawa akan me za su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, su kashe shi ne ko su tsare shi ko su kore shi. Allah ya ce suna yi, mu ma muna shirya namu, kuma Allah shine fiyayyen masu shirya makirci. To wasu daga cikin malamai sun ce makrullah yana daga cikin makrullah lil abd, makarin ubangiji gabawa shine ya istidrajin sa bi ta'a, ya riƙa yin wasu abubuwa yana ganin biyayya ce ga Allah subhanahu wata'ala, ya zaci cewa ayyukan da yake yi karɓaɓɓu ne, alhalin ba karɓaɓɓu ba ne, saboda ya cika su da riya, da yi ba don Allah ba, da jiji da kai, da yi don a ji don a sani. To wannan sai ya dinga rusa aikinsa shi bai sani ba, saboda haka yana tsammanin aikin da yake yi aiki ne karɓaɓɓe a gurin Allah. Sannan ya ce wansurni ala man baga alayya, ka bani nasara akan wanda baga alayya ya cutar da ni, ya zalunce ni. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi nasara, ya ɗora shi akan waɗanda za su zalunce shi, wanda za su yi masa ta'addanci. Allah subhanahu wata'ala yana tare da bawansa da aka zalunta, kowane. Nabi ce ittaqi da'watal mazlum fa innaha laysa bainaha wa bain Allah hijab, fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijab.
Na'am.
Ka guji addu'ar wanda aka zalunta, babu shamaki tsakaninta da Allah. Yayin da bawan da aka zalunta ya daga hannu ya addu'a kan wanda ya zalunce shi, Allah zai ce la ansurannaka walau ba'da hin. Tabbaci haƙiƙa wallahi sai na taimake ka ko ba yanzu bane. Saboda haka duk mutumin da za a zalunce shi, ko wane ne shi, ko da kafiri ne, ko da fajiri ne, in dai shi aka zalunta, to Allah yana tare da shi da taimakonsa. To ballantana kuma na kirki na Allah a zalunce shi, Allah ba zai bari ba. Man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Shi duk wanda zai cutar da masoyina, to ina masa shelar yaki. Wannan ba ƙaramin abu bane. Kai abe, kai abe zaka taro yaki da Allah. Eh, yaƙi da Allah mahaliccin sama da ƙasa da komai ƙarƙashin mulkinsa yake. Ƙura ce ta tashi da guguwa, ana maganar za a kai hari Nijar, da hankalinmu ya tashi. Ba a kai harin ba fa, ba a fara yaƙin ba, amma da hankalinmu ya tashi saboda abin da muke tsoron ya biyo baya na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da kashe-kashen rayuka da salwantar dukiya. To bare kuma yaƙi da Allah, ina mutum zai kai kansa? A ko ina ake yaƙi kana iya guduwa in ka samu dama, ka je ka ɓoye, wataƙila ka ma samu rayuwar da kafi wacce ka bari. Amma in kana faɗa da Allah kana yaƙi da shi, ina zaka? Akwai sabar da ba tashi bace, akwai ƙasar da ba tashi ba, babu inda zaka je. Allah ce duk wanda zai yi faɗa da masoyina, ce to ina masa shelar yaƙi. Kamar da Allah ya gaya wa masu cin riba, In lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih. In kun ki daina cin riba, to ku karɓi shelar Allah subhanahu wata'ala da yaƙi da shi da manzansa. Saboda a ba inda wannan irin lafazin ya zo sai akan abin da yake ya kai matuƙa ga muni a gurin Allah. Allah ce zai yi yaƙi da bawansa. To ko wannan kaɗai ya isa ban tsoro. To idan wanda yake ba musulmi ba, kafiri, in ka zalunce shi, wannan ba za ta tafi a banza ba. Ko an je lahira, kafirin da zai tafi wuta ya dawwama, in dai ka zalunce sai an karɓa masa haƙƙinsa. Sai an karɓa masa haƙƙinsa. Ko ba komai a tsakuri wani abu na laifukansa a ƙara maka. Shi kuma wannan ragin da ya samu zai ɗan samu wataƙila ɗan yiwo sama-sama kaɗan. Amma dai babu wata maganar wai tunda kafiri ne shikenan ka ci banza, ka ci bilis, ka cuci banza. Babu maganar ka cuci banza, babu ita. In anan kana zaton ka cuci banza, to a gurin Allah ba haka bane. Yace rabbi ja'alni laka shakkaran, ya ubangiji ka sanya ni mai yawan godiya gare ka, mai yawan godiya ga ni'imominka. Aka fara kaddamar da wato almuta'allaq din shine laka, ja'alni laka, sannan aka ce shakkaran, ka sanya ni gare ka mai yawan godiya. Wannan yana dan a nuna wato maqamul ikhlas, wato godiya ta ta zanto gare ka ba ga waninka ba. Allah subhanahu wata'ala yana buƙatar bawansa ya zama mai godiya, saboda bawansa kullum yana kai kawo ne cikin nemomin Allah, ba zai fita daga ni'imar Allah ba. Babu wani kuma da ni'imar Allah ba ta shafe shi ba cikin bayansa, cikin halittarsa, babu shi. Tun daga yinka daga babu ya samar da kai, ai babu wata ni'ima da ta kai wannan. Sannan ya maka halittar da ba wanda ya isa maka irinta. Khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Yayi ka cikin mafi kyan sura. Bai yi ka da kirar agwagwa ba, ko yayi ka kamar kwado, sai yi ka miƙaƙƙe, a miƙe kake tafiya. Ahsani taqwim, wannan ni'ima ce. Ko ita kaɗai aka ce ka gode wa Allah akan ta har ka gama rayuwarka, ba za ka gama gode wa ɗaya daga cikin ni'imominsa ba, gaɓoɓin da ya dasa maka a cikinka. Haka kana buƙatar ka zanto mai godiya. Washkuru li wala takfurun, ku gode min, kada ku butulce min, kada ku kafirce min. Saboda luɗufi na Ubangiji subhanahu wataala da yadda yake son bayansa da taimakonsa ga bayansa, har ma yake kwaɗaitar da kai akan kai godiyar. Godiyar nan fa wajibi ne ka yi ta, dole ka yi ta, amma har yake ƙara maka alkawarin wani tagomashi na musamman, wai in ka gode masa ma zai baka. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To ko ƙarshen ayar ya isa ya saka gode masa ɗin tilas. Don ka ƙi gode masa ya ce azaba ta tana da tsanani, to ko iya wannan ya isa ka saka gode masa. Sai ce to in ka gode kuma zan ƙara maka. Babu wanda ya kai Allah subhanahu wata'ala tausayi. Babu wanda ya kai Allah subhanahu wata'ala kyauta. Ya baka ka gode ya ƙara maka. Ce rabbi ja'alni laka shakkaran, ya Allah ka sanya ni mai yawan gode maka. Yawan gode wa Allah subhanahu wata'ala sifa ce da ba kowa yake da ita ba. Kana iya zama mai gode wa Allah, amma ba lalle ka zama mai yawan gode masa ba. To wasu daga cikin annabawan Allah kamar annabi Nuh, innahu kana abdan shakura, lace bawa ne shi mai yawan godiya ga Allah.
Hakanan Annabi sallallahu alaihi wa sallama zanto bawa ne mai yawan gode wa Allah. Gabaninsa Annabi Ibrahim ce shakiran li an'ume, ce mai yawan gode wa ni'imomin Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce afala akunu abdan shakuran, ba zan zamo bawa mai yawan godiya ga Allah ba. Turi da sifantuwarsa da wannan sifa ta yawan godiya ga Allah bai gushe ba, kuma yana roƙon Allah ya sa shi mai yawan godiya dan ta zanto koyarwa gare mu, mu zanto masu yawan roƙon Allah, mu gode masa a bisa ni'imominsa da suka baibaye mu, kuma ya zanto mun yi ikhlasi cikin wannan godiyar. Godiya da harshenmu, godiya da gaɓoɓinmu, godiya da aikinmu. Duka waɗannan hanyoyi ne da ake gode wa Allah subhanahu wataala da su. Laka zakkaran, ay kathiru dhikri laka la li ghayrika. Zanto mai yawan gode maka, ba mai gode ba mai yawan ambatanka, afwan, mai yawan ambatanka. Yawan ambatan Allah subhanahu wataala ta ma wata babban ni'ima ce, ta babban ni'ima ce. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Mu'az ibn Jabal, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Harshenka kai ya gushe dan ya shatab wajen ambatan Allah subhanahu wataala. Laka rahaban, mai yawan tsoro. Ar-rahba shine isa matuƙa wajen tsoron Allah subhanahu wataala. Asali kalmar ar-rahba kishiyar ar-raghba ce. Ar-raghba shine kwaɗayin abu. In kana kwaɗayin abu kana ƙara matsarsa ne. Haka ne, duk abin da kake kwaɗayinsa to ƙara matsawa kusa da shi kake don ka samu. Ar-rahba kuma shine gujewa abin da kake tsoro, gujewa abin da kake ƙi. Saboda haka ar-raghba shine mutum ya zanto yana ƙara kusantar Allah subhanahu wata'ala da zuciyarsa ta yadda zai samu yardarsa. Ar-rahba yana gujewa abin da Allah subhanahu wata'ala zai kama shi a kansa. Saboda haka kaga ashe tsoron Allah, ar-rahba shine zuciyarka ta cika da tsoron aikata abin da Allah subhanahu wata'ala zai kama ka da shi na laifi. Zuciyarka ta cika da tsoron wannan, wannan shine ar-rahba. Irin wannan tsoro wanda ɗan adam zai zanto ya cika masa zuciya, koyaushe yana tunaninsa, a kowane yanayi yana tunaninsa, Allah kaɗai ake wasu. Shine Allah ce wa iyaya farhabun, ku ji tsoro na ni kaɗai, ku ji tsoro na ni kaɗai. Don tsoro ne wanda yake cike da fargaba. Ka ji tsoron wanda ba ganinsa kake da idanunka ba, amma kana ganin alamomin rahamarsa, kana kuma ganin alamomin azabarsa. In baka gan shi ba, to alamomin rahamarsa ga sanan baje-baje ko ina kana ganin su, alamomin uƙubarsa ma ga sanan kana ganin ta ko ina. To zanto zuciyarka ta cika da tsoronsa, wannan shine abin da ake kira da ar-rahba. A nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi abubuwa dukkan su da siga ta mubalaga, shakkaran zakkaran rahaban, shakkaran zakkaran rahaban, mai yawan godiya, mai yawan zikiri da ambatan Allah, mai yawan tsoron Allah. Domin godiya ga ni'imar Allah subhanahu wata'ala ta tattari waɗannan abubuwa duka. Akwai shukurul lisan, akwai shukurul amal, akwai shukurul lisan, akwai shukurul qalb, al'amal, akwai shukurul qalb. Aka gode wa Allah da harshenka, aka gode wa Allah a aikace, zaka gode wa Allah a zuciyarka. Shukurul abin zakkaran, wannan yawan gode wa Allah subhanahu wataala, yawan ambatan Allah subhanahu wataala. Godiya ce ga Ubangiji subhanahu wataala da harshenka. Ka zanto mai yawan gode wa Allah subhanahu wataala, mai yawan ambatan Allah, to godiya ce ga Ubangiji subhanahu wataala da harshenka.
Ka zamo wato shakkaran, mai yawan godiya. Godiya takan ƙunshi godiya da aiki, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce i'malu ala Dawud shukra, ku yi aiki domin godiya ga Allah ya ku iyalan Dawud, ku yi aiki domin godiya ga Allah ya ku iyalan Dawud. Saboda aiki da gaɓoɓinka ta hanyar yin abin da Allah yake so godiya ce ga Allah subhanahu wataala. Haka nan ambatan Allah da bakinka da yawan zikiri, wannan godiya ce ga Ubangiji subhanahu wataala da harshenka. Zuciyarka ta cika da tsoron Allah subhanahu wataala da fargaba akan saba masa, wannan ma wani ɓangare ne na godiya ga Allah subhanahu wataala. Sai zanto waɗannan lafuzza shakkaran, zakkaran, rahaban sun haɗa duka waɗannan matakai na godiya ga Allah, shukurun bil lisan wa shukurun bil amal wa shukurun bil qalb. Laka mukhbitan, mai ainihin kaskantar da kai gare ka ya Ubangiji. Al-ikhbat shine al-khushu, at-tawadu shine al-ikhbat, kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala da nuna nutsuwa ga Allah subhanahu wataala. Domin al-khabat shine al-itmi'nan, al-mukhbit shine al-mutma'in al-wathiq bi rabbih azza wa jalla, mutumin da yake nutsuwa wanda ya yarda da Allah subhanahu wataala. Allah yana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Allah ce lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, wa akhbatu ila rabbihim, sannan suka nutsu zuwa ga ubangijinsu. Allah ce ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, waɗannan su ne ‘yan aljanna masu dawwama a cikinta. Shi aikin da zai kai ka zuwa ga aljannar Allah subhanahu wata'ala sai ya zanto akwai nutsuwar zuciya a cikinsa. Da shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke da wannan sifa su ne Allah subhanahu wata'ala ce a musu albishir, wa bashirul mukhbitin. Allah ce ka yi ma masu nutsuwa, masu ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala albishir. Allah ya sifanta su alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal muqimis salat wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan sifofi guda huɗu Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata na waɗanda suke masu ƙasƙantar da kai ga Allah. Idan an ambaci Allah subhanahu wata'ala zukatansu sai su raurawa, sannan suna haƙuri da juriya akan abin da ya same su, sannan na uku suna tsayar da sallah akan lokacinta kamar yadda ya dace, sannan na huɗu suna ciyar da abin da Allah ya ba su na arzikinsu. To Ubangiji ya ce waɗanda suka cika waɗannan sifa su ne al-mukhbitun, su ne masu ƙasƙantar da kansu ga Allah subhanahu wata'ala. Duniya bata ɗaɗa su da ƙasa ba, su ne Allah subhanahu wata'ala ya ce ai musu albishir, wa bashiril mukhbitin. Sannan ya ce ilaika awwahan muniba, gare ka al-awwah. Al-awwah malamai sun yi masa fassara daban-daban, suka ce al-awwah ana nufin kathiru ta'awwuh min adh-dhunub, wanda yake yawan kokawa da akan laifukansa, kullum jinsa yake shi mai laifi ne, kuma wannan yana sa shi kuka, yana sa shi kuka. Ya tuna Allah, ya tuna haɗuwarsa da Allah, sai ya riƙa zaton cewa anya zai kai labari, yana tsoron haɗuwar Allah, haɗuwarsa da Allah. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna, da ba wanda zai ambaci Allah shi kadai, wato ya tuna Allah shi kadai, sai ya dinga fitar da wato hawaye daga abin nan ɗinsa, daga idanuwansa. To wannan wasu suka ce shine awwah, kullum zaka samu yana kukan zuci akan laifukansa da yake ganin Ubangiji subhanahu wata'ala in ya kama shi da su ba zai kai labari ba. Wasu suka ce ana nufin kathirun du'a, mai yawan addu'a, mai yawan roƙon Allah. Wasu suka ce ana nufin kathirun buka, mai yawan kuka.
Wasu suka ce ana nufin mai yawan shiga damuwa akan yadda yake ganin gazawarsa tsakaninsa da Ubangijinsa. To duk wannan zai iya shiga cikin lafazin awwah. Allah ce inna Ibrahim la halimun awwahun munib. Lalle Ibrahim ya kasance mai juriya, sannan awwah da yawan ambatan Allah ko mai yawan kuka saboda Allah, munibun mai yawan mai da al'amarinsa ga Allah. To anan ma za ku ga a cikin addu'ar an haɗa waɗannan lafuzzan guda biyu, awwahan muniban. Al'inaba shine komawa ga Allah subhanahu wata'ala da ɗa'a, komawa ga Allah da ɗa'a, arruju ila Allah bi ta'atihi.
Na'am.
Ka koma zuwa ga Allah ta hanyar yi masa biyayya. At-tauba shine arruju 'anil ma'siyah. Arruju 'anil ma'siyah, kana laifi ka daina, shine tauba. Inaba kuma shine arruju ila Allah bi ta'a, ka koma zuwa ga Allah ta hanyar yi masa da'a, ta hanyar yi masa biyayya, ta hanyar yin abin da yake so da barin abin da baya so.
Na'am.
Wannan shine inaba.
Na'am.
To inaba kamar yadda mun taɓa faɗa a karatunmu na alfawa'id cewa inaba iri biyu ce, akwai inaba amma, akwai inaba khassa. Akwai inaba wacce take ta kowa da kowa, akwai kuma inaba khassa, inaba ta musamman wacce ita ce ake yaban masu ita. Allah dai subhanahu wata'ala ya yabe waɗanda suke komawa ga Allah, ya yabe Annabi Ibrahim cewa Allahun munib, haka nan ya ce tafsiratan wa dhikra li kulli 'abdin munib. Alqur'ani da abin da ya kunsa wa'azantarwa ne ga dukkan wani bawa wanda yake mai da al'amarinsa ga Allah mai inaba, ce munibina ilaihi wa aqimus salah, kuna masu komawa gare shi kuma ku tsaida da sallah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, ku mai da al'amarin ku zuwa ga Allah kuma ku miƙa wuya gare shi.
Na'am.
To inaba iri biyu ce, akwai inaba ta rububiyya, inabatul rububiyya, akwai inabatul uluhiyya. Inaba ta rububiyya shine inabatul makhluqat, dukkan halittun Ubangiji da yayi, musulminsu da wanda ba musulmi ba, suna komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, musamman lokacin da suka shiga cikin wani matsi, suka shiga cikin wata takura, to za su koma ga Ubangiji su roƙe shi. Idza massan nas durrun da'u rabbahum munibina ilayhi. Allah ce idan wata cuta ta samu mutane, idan mutane sun shiga cikin wata cutuwa, wata damuwa, da'u rabbahum, sai su ta roƙon Allah, munibina ilayhi, suna mai da al'amarinsu ga Allah. Kamar yadda yanzu yawanci aka koma ga Allah ake ta addu'a. Wannan inaba ce ta rububiyya.
Na'am.
Wannan inabar da muke yi ita inaba ce ta rububiyya.
Na'am.
Don haka da mu da kafiranmu duk kowa haka yake. Kuma kafiranmu in ka je can tsangaya su ma za ka ji suna ta kiran nasu Allah. Wannan inaba ce ta kowa da kowa. Dukkan wanda ya shiga damuwa to zai koma ga Allah ya nemi agaji a wajensa. Ko da a da can yana ta fitsararsa, yana ta abin da ya ga dama, in ya ji matsi, matsatsin ya yi yawa, to sai koma addu'a. To irin wannan la yastalzimu an yujami'aha al-islam, irin wannan inabar ba dole sai da musulunci ba, wanda ba musulmi ba zai iya yi. Bal qad yujami'uha ash-shirk wal kufr, zai iya mushriki ko kafiri kaje kaga yana da irin wannan. Saboda ƙarshen ayar yana nuna maka haka, summa idza azaqnahum minna rahma idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Ce amma idan muka ɗanɗana musu rahama, sai kaga wani ɓangare daga cikin su kuma sun koma suna shirka. Ashe kaga komawar farko zuwa ga Allah da suka yi ba wai tana nufin sun musulunta bane, kuma wannan ba yake nuna maka shi musulmi ne yake komawa ga Allah ba. To wannan ita ce inaba ta rububiyya, ba ita ce ake neman mu yi ba. Wato mu zanto ba ma tuna Allah sai mun shiga takuruwa, mun shiga matsuwa, sannan idan aka yaye mana abin da muke ciki na damuwa, shikenan kuma sai mu koma mu miƙe ƙafa mu shantake mu ci gaba da abin da muke yi san ranmu. To wannan ba ita ce inabar da ake buƙata ba. Inabar da ake ina shine inabatu awliya illah.
Komawa ga Allah irin ta waliyan Allah ita ce inabatu li ilahiyatihi, ko ka ce li uluhiyatihi, shine ka koma zuwa ga Allah ta hanyar bauta masa, ta hanyar neman soyayyarsa, ta hanyar neman yardarsa, ta bijirewa dukkan wani abin da ba shi ba. Wanda ita ce inaba, ita ce Ibn Qayyim yake cewa dole sai ta ƙunshi abubuwa huɗu. Sai ta ƙunshi mahabbatahu, ta ƙunshi san Allah, ka koma ga Allah saboda kana san shi. Sai ta ƙunshi al-khudu'a lillah, ka kaskantar da kai gare shi, ka nuna kai a gabansa ba kowa ba ne, ba komai ba ne, bawa ne kaskantacce da ba kowan komai ba a gaban Allah, haka za ka koma gare shi. Sannan al-iqbal alai, ka mai da hankalinka gaba ɗaya a kansa. Sannan abu na huɗu, al-i'rad amma siwa, ka kawar da kanka daga wani abin da ba Allah ba. To wannan ita ce inaba ta auliya illah. Mun yi wannan bayanin a karatunmu na alfawa'id, in aka koma za a je bayani mai faɗi akan wannan. Yace rabbi taqabbal taubati, ya Allah ka karɓi tubana. Mun ce tuba shine komawa ga barin yin sa, arju'u anil ma'siyah shine tuba. Komawa ga Allah subhanahu wataala ta hanyar barin sabansa. Mutum yayi tuba ya bar abin da yake na laifi, yayi nadama kan abin da ya riga yayi a baya, yayi wa Allah alkawarin ba zai saki ba. In akwai wani haƙƙi na wani bawa na wani ɗan uwansa, yayi ƙoƙari mayarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan ita ce tuba. Duk mutumin da zai yi tuba to ya tabbata waɗannan sharuɗan sun cika, sannan za a kira shi yayi tuba. To dan da ya ce taqabbal taubati, malamai suka ce ana nufin ya Ubangiji ka sanya tuba na ya cika sharuɗan karɓa. Domin shi Allah da yana karɓar tuba, wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi ghafiru dhanbi wa qabilu at-tawbi. Shi da bai karɓar tuba ne. To wace irin roƙo yake a karɓar tubarsa? Shine Allah ka bani tuban da ya cika sharuɗai. An gane ko? Wannan shine ma'anar addu'ar. Tunda daman yana karɓar tuban, ko baka roƙe shi ba zai karɓi tubanka, amma tuban da ya cika sharuɗa. Saboda in ka ce rabbi taqabbal taubati, kana nufin ya Ubangiji ka sa in yi tuban da zai cika sharuɗa. Domin in ya cika sharuɗa shine zaka karɓa. Waghsil haubati, ka wanke min zunubaina, ka wanke min laifuffukana ta yadda zan dawo wato tsarkake kalkal. To ka wanke ni daga laifuffukana ta yadda zan dawo mai tsarki, babu wani tabo na laifi a jikina. Wa ajib da'wati, ka ansa addu'ata. Idan na yi addu'a ka ansa min addu'ata. Wa thabbit hujjati, kuma ka tabbatar min da hujjata ranar gobe kiyama, ko ka tabbatar min da hujjata lokacin da zan mutu. Tabbatar da hujja lokacin da mutum zai mutu ya samu cikawa akan imani, ya samu husnul khatima. Wanda yana daga cikin thubutul hujja. Ma'ana Allah ka bani kyakkyawar cikawa shine thubutul hujja. Saboda sanda mutum zai zo cikawa zai gamu da fitintunu iri-iri. Haka nan lokacin da nake cikin kabari bayan an rufe da an tafi, to nan ma za a bujiro masa abubuwa daban-daban. A nan ma ya Ubangiji ka tabbatar da hujjata. Haka nan ranar gobe kiyama. Wahdi qalbi, ka shiryar da zuciyata, ka shiryar da zuciyata ta zanto zuciya ce mai tsoron Allah, zuciya ce mai karɓar gaskiya, zuciya ce wacce take lafiyayya, wadda da ita ce bawa yake samun kuɓuta ranar gobe kiyama. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Kakka sanya zuciyata ta zama ƙeƙasasshiya, wanda Allah ce wal qasiyatu qulubuhum thumma qasat qulubuhum. Wa saddid lisani, ka daidaita harshe na da zamo abin da zan faɗa ko in ai ko in furta, ya zamo ina furta abin da yake daidai. Ka daidaita harshe na wajen faɗar abin da kake so ka yarda da shi, ka daidaita harshe na wajen faɗar gaskiya. Waslul sakhimata sadri, ka zare ƙulli da ƙullata da ƙiyayyar 'Yan uwana daga zuciyata. Al-ghill wal hasad wal hiqd shine sakhima ɗin, ƙazantar da za ta take ƙirjina, ƙazanta ta kulle ka kullaci wani ko ka riƙa jin haushin wani ba gaira ba dalili, bai maka komai ba, haka kawai ka riƙa jin haushinsa, dinga masa ƙyashi, ka dinga masa hassada. Wannan duka sakhima ce a sadar. Ce Allah ka cire min wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya wanke zuciyarsa, ya wanke zuciyarsa, ya yalwata ƙirjinsa, ba shi da wani tabo ko kaɗan. Ma dalla sahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ubangiji ya masa wannan. Nan ni da kai da ire-iren mu yake koyarwa. Mu yi wannan addu'a, mu koyi wannan addu'a, saboda abin da yake cikin zukatanmu na jin haushin wani, na ƙyashin wani, na yi wa wani hassada, na ƙullata, Allah ya cire mana, Allah ya raba mu da su. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Kaga aljanna ba za a shige ta ba sai Allah ya cire waɗannan dattin daga cikin zukata. Da wannan dattin na zuciya ba a shiga aljanna. Da wannan muka zo ƙarshen sharhin wannan hadisi, sai karatu na gaba insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yawa, akwai sanarwa? A shike. Akwai sanarwa insha Allah. Akwai nan masallaci akwai darasi da ɗaya daga cikin malamanmu na wannan jiha, ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi, ya gama karatunsa a jami'ar Madina, ya dawo gida. Daman yana ba da gudunmawa ta fuskar karantarwa da ilmantarwa tun kafin ya tafi. Ya kuma je can ya ɗau shekaru yana karatu a kulliyatul hadis. Ina na suka tabbata. A bata kawai. A bata kawai wasu ka. Ya karatu na a kulliyatul hadis. Ya yi digirinsa a kulliyatul hadith na farko, ya yi na biyu a kulliyatul hadith, yanzu ya dawo gida. To mun roƙe shi cewa ya kamata tun da zafi-zafinsa kafin wannan yanayi ya sa ya yi laushi, gare ya zo ya fara ba mu karatu. Na san abubuwan suna nan suna ta zaɓaɓɓaka a kansa yanzu, ba namu ba da ya bi iska. Saboda haka kuma ya ansa mana, zai zo wannan masallaci insha Allahu daga ranar Alhamis zai fara karatunsa. Shine dan uwa Muhammad Awwal Abu Maryam. Wasu daga cikin ɗaliban ilimi sun san shi tun kafin ya tafi, ya kasance mai da'awa ne, mai karantarwa, kuma ya je ya dawo. Yana daga cikin 'yan ɗalibanmu da suka yi karatu ko masu ƙoƙari, masu himma, masu son ilimi, masu bibiyar ilimi. Da kusan lokacin da yake can bayan na dawo, kusan shi ne ɗalibin da na fi dogaro da shi wajen bibiyar littattafan da ake da su. Sanda littattafai suka zo, shi nake sawa ya je ya nemo wasu, ma shi yake sanar da ni cewa littafi kaza ya sauka, littafi kaza ya fito, shi yake turo mun. A cikin ƴan uwanmu da suke zuwa umara, wasu sun san shi domin sukan karɓo min littattafai daga wajensa. Saboda haka na tabbata zai ba mu gudunmawa mai tsoka sosai, kuma da izinin Allah zai ba da nagartaccen ilimi irin wanda ake so. Ilimi wanda yake da wato tushe daga Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa kyakkyawar aqida. Zai fara da karatun littafin Al-Iqtisad fil I'tiqad na Sheikh Abdul Ghani Al-Maqdisi. Dan littafi ne kankani amma akan aqida. Sauraka zai fara buɗe karatunsa da aqida. Sannan in an gama shi zai shiga littafin Al-Muntaqa na Ibn al-Jarud. Ɗaliban ilimi sun san wanda littafi yana daga cikin littafin da suke da tsafta wajen hadisansa. Zahabi yana cewa hadisansa da wahala kaga hadisinsa yayi ƙasa da hasan.
Littafi ne da ɗaɗɗe, ba wai na yanzu ba. To an gama wannan aƙida, zai zama shimfiɗa ce ta karatun littafin insha Allah. Don ranar Alhamis tsakanin Maghrib da Isha a wannan masallaci za mu buɗe karatun insha Allah. Alhamis mai zuwa zan halarci gurin domin a buɗe karatun, a fara karatun. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara masa buɗi, Allah subhanahu wataala ya yalwata harshensa, Allah ya bashi dacewa ya saddada harshensa, saddada Allahu lisanahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.